Haka ba a bukatan dole sai wani ya zo ya karɓi gaskiya, ko ka ce dole sai wani ya fahimce ka, bai zama bai yiwuwa. Dole akwai wanda zai fahimce ka, akwai wanda bai zai fahimce ka ba, akwai wanda zai karɓa, akwai wanda ba zai karɓa ba. So kar ka taɓa damun kanka akan mutane dan ka faɗi gaskiya sun ce ba za su karɓa ba, ko dan ka yi wa'azi an yi kunna uwar shegu, ko ka yi wa'azi an yi zagi, ko an yi wannan kai dame ka. Haka Allah ya faɗa wa annabi, fala allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Kai manzo Allah kaman zaka kashe kanka saboda wai ba su karɓi gaskiya ba. To ai abin da muka dora maka shine ka faɗa bi ba naka ba ne. Batun maganan a zo abu ba naka ba ne. Shi yasa tun farko Allah ya ce la ikraha fid din. Kar ka tilasta ma kowa sai ya addini. Shi yasa zai do da ya ga Yahudawan Banu Nadir da Yahudawan Banu Quraiza da Yahudawan Banu Qainuqa, duk ya zo ya same su a Madina, sai ya musu tallan addini, suka ce a mu ba za mu yi addinin ka ba. Sai ce to ba matsala, ku yi naku, amma kar ku yaƙe ni, ba zan yaƙe ku ba. Haka yi da wayannan wannan ayar da ya zo da cewa Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin bainana wa bainakum Allah na abu da illallah, ko ku zo mu hada akan kalman da zai hada kanmu, kar mu bauta wa kowa sai Allah. Wannan ai yana yi ne da ya kiristocin Najran. Aya ta sauka ne kan kiristocin Najran. Kiristocin Najran sun zo, annabi ya tara su, sai musu wa'azi, ya ce to shi manzo ne, shi manzo ne zuwa ga mutane, su zo su musulunta. Sai suka ce ba za mu musulunta ba, ai dama mu musulmai ne tun kafin ka zo. Dan ya nuna maka cewa addinin Kiristiyaniti na asali, Nasara kenan, suna sallah. Eh, suna sallah. To sai suka ce mu musulmai ne tuntuni. Sai annabi ya ce inda gaske ne ko musulmai ne, me yasa kuke cin nama alade? Me yasa kuke bautawa cross? Me yasa kuke da'awar Allah yana da da wannan duka babu shi a cikin shari'ar da Allah ya sauka muku? Shikenan sai suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam, madadin su bashi amsa, to ba amsa kenan. Sai suka ce duk duniya ga yamin wanda ya kai annabi Isa daraja. Waye kuke da shi a duniya da ya kai Isa? Saboda Allah ya halicce shi ai bawa ba uba. Sai Allah ya saukar da aya da zafi zafi ya ce ba su amsa. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. Allah ya ce ka gaya musu ai misalin annabi Isa ga misalin annabi Adam ne. Allah ya halicce shi ba uwan ba uban. In dalilin da yasa kake bautawa Yesu Almasihu Isa dan Maryam saboda Allah ya halicce shi ba uba da uwa ko, to ga wani can shi ba uwan ba uba shine annabi Adam. Ai wanda ya kamata ya zama abin bauta ma shine shi ya kamata ya zama Allah. Tunda shi ba wata source, ba wani sex intercourse da aka samu da ya zamanto ya samar da shi. Haka kawai Allah ya ce mishi sun maƙala lahu kun fayakun, kasance sai ya kasance kawai. Shi kenan kawai sai ya kasance. Kuma in zaka tambaye su annabi Adam yana da uba, za su ce maka a'a. Yana da uwa? To yaya? Me ya samar da shi? Iko ne na Allah. To shi ma Isa iko ne na Allah. Baka buƙata sai ka yi dabara ka ce a'a Allah ne ya zo a sifar kaza, a'a wani Holy Spirit ne, a'a wani kaza ne ya samar ya zo a sifar mutum. Wannan jahilci ne. Allah ne ya zo a sifar mutum wai dan ya zo ya ceci duniya. Wannan ƙarya ne. Wannan ƙarya ne. Allah ya ce wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne. Allah ya ce ku hannu kiristoci, wannan shi muku alheri. A'a to yanzu malam gaba ɗaya ni lamarin nan fa zai zama maka wata abin ɗaura kai. A cikin abu guda biyu za ga kawai abubuwa da ke cikin tafiyar Kiristiyaniti, abu biyu ba su da amsa kuma ba su daidai da tunanin ɗan adam ba. Na farko suka ce annabi Isa Allah ne, sannan kuma sai aka samu maƙiya sai suka kashe Allah, kuma shi Allah sai ya raya kansa. Kun fahimta? Da ya raya kansa kuma shi ne zai yi hisabi wa waɗanda suka kashe shi. Har ma kuma abu na biyu, ba yanzu ana Ista ba? Me Ista? Randa Yesu ya tashi. Ko? To kuma sai aka ce Eastern, sai suke ce mashi kuma Good Friday. A'a, randa aka kashe Allah kuma ya zama good? Ko kuma yanzu abin da kyau? Sai suka ce kuma Good Friday. Na yi tambaya nawa Kiristoci da yawa ba su samu amsa a wajensu ba. An bayyana? Wani Kirista ma ce mi yayi, "Continue digging, you know the truth one day." To kaga ba amsa kenan. To ya za a dan adam ya kashe Allah, kuma Allah ya tashi? Tun farko ma me yasa ya bari aka kashe shi? An bayyana? To kuma Allah yana da uwa da ta haife shi, to kuma shi ya halicci uwar shi? To wace aya za a kawo, ta jawabi za a kawo da Allah ya zo wanda ka bayyance shi? Yasa duk mutumin da ya karanta sosai a Christianity, ko dai kaga yana Christianity bai zuwa coci, ko kuma ko ya haƙura ya ce bai da addini, ko kuma ya dawo musulunci. Dole cikin uku na za a yi ɗaya. In dai ya karanta, is very wise man, ya waye sosai, a za ga bai da lokacin wani zuwa coci. Kawai duk shirme ne, duk na gano shirme ne kawai. Mu mun san Kiristoci da yawa da suka daina zuwa coci, amma kuma su shigo musuluncin ba. Sun ce kawai coci scam ne, scamming din mutane kawai ake, su ba su fahimci wannan karatun ba. Amma mutumin da zai je a to da Allah, duk kiristan da ya yarda da wannan, ka tambaye shi da Allah, anya ya ci maths and English a cikin result nashi? Kuma wani kaga professor ne fa, amma wanda fa abun fa ta juya kwakwalwar shi. Kai, in ba Allah ne bai shiryawa ba, ai akwai aiki. Kun san abin da yasa wasu lokuta nake yawan magana gan wannan matsala? Kiristoci ne ban san adadin su ba da suke bin karatunmu, ban san adadin su ba. Ke yasa wasu lokuta in na zo sai in ta jawabi. Su sun ce suna jin daɗin karatun, to amma ana zagin su. A ga wata kirista da muka haɗu da ita, 'yar sanda ce. A wani guri na je siyayya, kawai sai dama zo wajen ba hula saboda sauri yake. Na fita daga mota sai na shiga wajen da abu. To sai na haɗu da, tana zaune ne da ita da wani abokina, shi ma ɗan sanda ne. Sai na zo sai na gani suna zaune suna tattauna da ita. Tana aiki ne a Villa, tana yanzu kama an ce an maida ita ƙarƙashin matan Tinubu, tana aiki da ita, amma tana aiki ne a ofishin Kashin Shatima. So ina zuwa tana kallo na, ta ce, "Ah, wannan kamar malamin da nake bin shi a Facebook muke bin wa'azinsa." Sai ce, "Kin san shi ne, Bina Alƙasim?" Ba ta ce, "Ƙwarai da gaske." Ta ce, "Ai muna bin wa'azin ka fiye da shekaru da yawa, muna jin daɗin wa'azin, sai dai wani lokaci ana zafi." Na ce, "To haka abin yake, wata rana za ki gane gaskiya." To kaga idan ana haka, wata rana wani zai wa. Akwai masu kiran mu a waya su ta tambaya ma, su yi tambaya cikin natsuwa kuma ba su amsa. Ba wanda muke matsa mu ci matsa mawa mu ci su ya musulunta. Duk tambayar da zaka yi, za mu baka namba na WhatsApp, ka kira ka yi tambaya, ko minti nawa zaka yi za mu baka amsa. Duk wanda ya ce ayi zagi, nunan da aka yi zagi, bayan da aka ce uwa ka ubanka, babu. Kawai magana ake ta ya za a yi mu ceci ƴan uwanmu da aka je aka saka su a cikin wannan tafiya, suna neman su mutu su tafi wuta. To wata rana in ana yi, za a ga wata rana in Allah ya da sai ga ana ta ganewa, sai su dawo su ta fahimta. Ni akwai wanda ya ce min ya gane, ya gama gane gaskiya, amma ba zai musulunta ba ne kawai. Haka baki da baki gaya min, ya ce, "Kai, ni ba zan musulunta ba, amma wallahi duk abin da kuke faɗa gaskiya ne." Sai na ce, "Me reason naka?" Ya ce kawai daga cikin reason ɗin da ya sa ba zan musulunta ba, musulmai sun fiye saɓani da yawa, shine sai wannan ya fito ya soki wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya soki dariƙa ta soki izala, izala ta soki shi'a ta. Ya ce wannan ne kawai yasa ba zan shiga musulunci ba, amma musulunci gaskiya ne. Ya ce kuma ba ni da wa'azin da na fi saurari a duniya kamar wa'azin Sheikh Ja'far da Albani, ya ce da kuma naka. Ya ce ina saura wa'annan sosai, kullum ina sauraron su. Ya ce kuma a wajensu na gane addinin nan gaskiya ne, kawai dai ba zan musulunta ba ne ba. Na ce in Allah ya da wata rana za ka musulunta, in dai da gaske ka fahimta kuma kaya da gaskiya ne kuma kana sa ta a ranka, a Allah zai shirya da kai. In Allah ya da ba za ka mutu akan kafirci ba. To shi yasa ana ya ce ka ce musu su taho mu bauta wa Allah. To da suka ki, sai annabi ya ce, da suka ce a'a ba za su, da ya kawo musu wannan aya sai suka ce a'a ba za su yi musulunci ba. To sai annabi ya ce to shikenan, ku ci gaba da addinin ku, mu zauna lafiya, ba za ku yaƙe ni ba, ba zan yaƙe ku ba, amma za ku riƙa biyan jizya a matsayin ku na masu zama a ƙasar musulmi. Shikenan. To waye gaya maka addinin musulunci na tilasta wa mutane shiga musulunci, su shiga musulunci? Babu.
Abu ɗaya muke yi shine in ka shigo ba fita, amma kafin ka shigo ba wanda zai ce ka shigo. Iyaka mu ma wa'azi, in ka ji ya maka ba maka ji ya maka ba. Musulunci ya ba da dama ne a yaƙi mushrikai, amma ba Ahlul kitabi ba. Sai sa Allah ce faqatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum me kafa. Ko da kaji Allah ya ce annabi ya yaƙi Yahudawan Banin Nadir, abu ɗaya ne ya ce ya yaƙi, ya sa ya je, Allah ya ce ya je yaƙi su a Banu Quraiza, shine sun saba alƙawari. Da aka dawo yaƙin Kandak, yaƙin Ahzab kenan, an gama fasa taron mushrikai, annabi ya dawo har ya cire riga, sai ga mala'ika Jibril daga sama ya sako, sai ya ce musu har kun gama yaƙin ne? Sai annabi ya ce eh. Sai ce a ba gama ba. Sai annabi ya ce to kuma me ya rage? Sai mala'ika Jibril ya ce ku nufi Banu Quraiza, Yahudawan nan sun saba alƙawari. Sai ga aya Allah yana ce musu ala tuqatiluna qauman nakasu aymanakum wa hammu bi ikhrajir rasuli wa hum bada'ukum awwala marra. Allah ya ce atakshawnahum? Allah ya ce yanzu ba za ku tashi ku yaƙi wayannan mutanen da suka saba alƙawari ba? Kun yi alƙawarin zaman lafiya suka saba, suka haɗa kai, suka ma yunƙurin koranka daga Madina. Allah ya ce kana tsoron su ne? Daga nan annabi sai ya ce wa sahabbai ala la yusalliyanna ahadakumul asra illa fi Bani Quraiza. Kowa ya ɗibi makamansa, kar wanda ya tsaya yayi sallar, kar wanda yayi la'asar in ba a Bani Quraiza ba, la'asar ta muku a wajen. Sai suka kama hanya suka tafi. Ba shine Allah ya ce yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin. He gashi da kansu suna rushe gidansu da kansu. Aka ce na fita sa fita, aka kashe na kashewa, aka kora na kora, aka ƙwace duk makamansu. Wannan ita ce dalilin barin Yahudawa garin Madina. Amma kaga ai asali bai yaƙe su ba. Najran ma bai yaƙe su ba. Su waye yaƙa? Mushrikai. To har gobe musulunci na kan bakan shi. Kirista abokin zaman musulmi ne. Haka nan ma ba Yahudi ahlul kitabi ne abokin wa? Zaman musulmi ne. Shine alaƙar ku da su kawai Allah cewa ya wala tujadilu bi ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Kar ku yaƙe su kawai, abin da za a yi debate za ku dinga yi da su. Shi ma din debate din akan abin da yafi dacewa za ku yi. Duk abin da ba zai kawo amfani ba ma ka ku yi. Haka Allah ya ce. To kaga asali kenan Ubangiji ya tsara mana yadda za mu yi rayuwa da su. Yanzu akwai wanda ya sai kori Kirista a Najeriya? Babu. Ba wanda ya sai kori musulmi a Najeriya, ba wanda ya sai kori Kirista a Najeriya. Dole kawai in kuna da hankali ku dawo ku haɗa kai ku zauna lafiya. Especially Kiristocin da suke zaune a arewa. Ba ku da wasu mutanen da za ku zauna da su ƴan uwa kamar musulmi. Dan musulmi ba zai duka yanzu ka ana ta kisa abu, ana kashe mutane a Benue, ana kashewa a Jos, ana ta banditry ɗin nan, wasu abu ne ma daga shiryayyen abu ne kawai ake ta wannan. To amma kuma ba su da wani abin da suka yi busy a kansa sai attacking musulmi. Yanzu ka duba tsohon gwamnan Benue abin da yake bara. Ai mun sani wannan kashe-kashen da ake yi duk wani shiryayyen abu ne daga Saudiya. Kaji ba? Yanzu wannan ba jahilci ba ne? Wani shiryayyen abu ne daga Saudiya da Turkey saboda ai Islamizing Nigeria to take over Nigeria. Kaza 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 kaza. Abin da ya faɗa kenan ga maganarsa a TikTok. Yanzu wannan suna neman haɗin kan arewa. Idan fa in an ce arewa fa da musulmi da kirista, kowaye inda arewa yake to sunan shi dan arewa. Idan ana yakan arewa yanzu kaga wannan insecurity din waye ya bari? Musulmi ko kirista? Ba wanda ya bari. To yanzu in ana son zaman lafiya dole da musulmi da kirista za su kiyaye alfarman juna, mu dawo mu haɗa kai dan muwa mu tunkari matsalar nan ta insecurity. Bambance-bambancen addinin mu ya ƙare a coci. Ku ku yi a coci, ku yi wa'azi a coci, mu mu yi a masallaci, kowa ya kawo hujja, haja ce a kasuwa, wanda ya ga dama ya yi musulunci, wanda ya ga dama fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. A doka na Najeriya ma ya baka dama kai addinin da kake so. To me matsalar to? Me zai sa musulmi da kirista su yi ta faɗa? Abu mai sauƙi, musulmi addinin shi, kai kai naka. In an yi doka wanda yake da alaka da musulmi, kaka sa baki, musulmi ta shafa, kar ka ce dan me. A yi magana cewa za duk wanda ya zagi manzo Allah za a hukunta shi, to muna so a soke hukuncin. Kiristoci na ta magana. To wannan bai shafe ka ba, tunda kai baka zagin ka, ka ci gaba da sha'aninka. Sai ka bar masu zagin in neman tsokana ne ko, to neman tsokana ta kare a kansu, shikenan. Ayi hutun Ramadana ya shafi musulmi ne kadai, shikenan, kar ka shiga sha'anansu. To wannan shi zai kawo mana zaman lafiya.
To amma abin da ya shafi musulunci ka ta korafi akai, sai ka nuna ƙiyayyarka. Yaushe kanmu zai haɗu? Duk wanda aka ba wa bom a cikin mu, kowa zai kashe kowa. Shi yasa dalilin da yasa kaga arewa ba za ta zauna lafiya ba kenan, sai ran da muka haɗu gaba ɗaya. In Kirista ya ji labarin an kashe musulmi a Zamfara, a Katsina, ya ta murna. An kashe musu a Jos, sun ce ba musu jaje ba. Wasu ma sun ce musulmi ne suka je suka kai musu harar. To kaga yaushe za a zauna lafiya? To wannan ita ce ka'idar zaman kawai. Shine mai wa'azi, ba za mu daina wa'azi ba game da cewa a dawo abu gaskiya. Wannan kuma ba faɗa ba ne, tunda ba wanda ya ɗauki bindiga a cikin mu. In na ce misali Kiristanci ba gaskiya ba ne, ga this is the right path, kai sai ka kawo evidence da proof naka da yake tabbatar da right path kake. Ba wani faɗa, ba wani zagi, ba wani bindiga ko makami ba. Wannan magana ne, menene ake cewa,